Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Yau kuma insha Allah za mu kawo muku bayani ne dangane da fa'idar kwanduwar kwai ga lafiyar ɗan adam da kuma shi kansa ruwan kwan ga lafiyar ɗan adam. Ko da yake mun taɓa kawo shiri wanda yake kusan kama da wannan shiri da muke kawo muku a yanzu, amma ɗan bambancin da aka samu shine a wannan za mu ɗauki kwanduwa ne mu yi bayanin fa'idarta ga lafiyar ɗan adam insha Allahu, da kuma shi kansa farin ruwan kwai, wato wannan ruwa fari da cikin kwai, da kuma fa'idarsa da kuma yadda za a iya amfani da shi wajen samun fa'idar ga lafiyar ɗan adam. Ga shirin namu kamar haka, cewa kwanduwar kwai tana sauƙaƙa ciwon, wato tana sauƙaƙa da kuma wartsake maƙogwaro. Wato kwanduwar kwai tana sauƙaƙa ciwo da kuma wartsake maƙogwaro. Sannan kwanduwar kwai tana da matuƙar tasiri da amfani na dangane da ainihin sauƙaƙa tari da mutum yake fama da shi. Wato idan mutum yana fama da tari sosai, ya samu ƙwai ya fasa shi, ya ɗauki ƙwanduwar ƙwan ya haɗe, insha Allahu cikin ikon Allah zai samu sauƙi na daga wannan tari ko ma yayewarsa da yardar Ubangiji. Sannan kuma ƙwanduwar ƙwai tana maganin kansar huhu. Ƙwanduwar ƙwai tana maganin kansar huhu da kuma ainihin magance ainihin ciwon daji na hanta da kuma magance ciwon daji na hanta. Sannan kuma ƙwanduwar ƙwai tana sauƙaƙa dukkanin wani kaushi ko ƙaiƙayi da mutum yake ji a cikin ƙirjinsa. Ƙwanduwar ƙwai tana sauƙaƙa duk wani kaushi ko kuma raɗaɗi ko ƙaiƙayi da mutum yake ji a ƙirjinsa cikin yardar Ubangiji. Dangane da kuma farin ruwan ƙwai wanda Turawa suke ce masa albumen, wato albumen, shi ma ana amfani da shi wajen ɗiga shi a ido, wato ana amfani da shi a matsayin maganin ciwon ido, a inda yake sauƙaƙa ƙaiƙayin ido da kuma ainihin ciwon ido, a inda yake sauƙaƙa ƙaiƙayin ido da kuma maganin wato ciwon ido. Sannan yayin da aka sami ruwan ƙwai aka ainihin shafa shi a fuska kamar man shafawa, duk da dai za ka ji ainihin yana ƙarnin nan, to amma in dai ka daure ko kika daure kika shafa shi, to yana kare mutum daga ainihin toyewar rana, wato dafewar da rana take sa fuska ta yi. Idan mutum yana shafa ainihin ruwan ƙwai a fuskar shi, so fuskar sa za ta samu kariya daga wannan toyewa ta zafin rana. Masu sauraro, a taƙaice wannan shine dangane da bayani akan fa'idar ƙwanduwar ƙwai ɗanyar ga ainihin lafiyar ɗan adam da kuma amfanin shi kansa farin ruwan ƙwai ga lafiyar ɗan adam. Sannan kuma daɗin daɗawa, ana iya amfani da ƙwai wajen magance cututtuka da suka shafi zuciya, domin me ita kanta ƙwanduwar ƙwai ɗanyen nan tana da matuƙar tasiri wajen ƙarfafa zuciya da aikinta, domin fa'idojinta kamar yadda muka yi bayani a farko, to akwai tana da wasu ƙarin fa'idojin kamar haka. Ƙwanduwar ƙwai tana canjawa cikin sauƙi ta koma jini, wato tana canjawa yayin da mutum ya haɗiye ta cikin sauƙi ta bi jinin jikin mutum ta kuma yi masa amfani. Sannan kuma ba ta haifar da waɗansu abubuwa marasa amfani a jikin ɗan adam, kamar yadda wasu na abincin in ka ci shi zai haifar maka da wasu abubuwa marasa amfani a jikinka. To ita ƙwanduwar ƙwai ba ta yin irin wannan illa ga jiki. Sannan jinin da ƙwanduwar ƙwai take samarwa a jikin ɗan adam jini ne mai taushi-taushi mara nauyi, sannan kuma kusan yana kama da jini da ainihin zuciya take buƙatar sa. Sannan ƙwanduwar ƙwai tana samar da wani sinadari mai matuƙar amfani wanda yake kare mutum daga cuta wacce take shafar ainihin ransa ko zuciyarsa. To masu sauraro, a taƙaice wannan shi ne dangane da fa'idar ƙwanduwar ƙwai ɗanya da kuma ainihin fa'idar ruwan ƙwai, wato farin ruwan ƙwan kenan ɗanye. Da fatan za a rinƙa gwadawa. Wassalam, ku huta lafiya, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Mun gode.